U Blog danna subscribe sababbin shirye-shirye mun dora.
TV. Ku domin samun mu da zarar
Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin wannan channel mai albarka, AU Blog TV. Kamar yadda muka nuna yadda zaka gano wayar da aka sace maka ko kuma aka sace wa ɗan uwanka, yadda zaka gano ta ka bibiye ta ba tare da wata matsala ba, sannan kuma ka samo wayarka. Yau kuma insha Allah za mu nuna wata hanya wacce zaka tura sako a WhatsApp ba tare da ka bi wannan ka'idar ta tura wa mutane biyar ba, ba za ka iya tura wa mutane shida ko bakwai ko takwas zuwa 10 a lokaci ɗaya ba. To wannan hanyar insha Allah za a baka dama ka tura sako zuwa mutane 20, 30, 40, daga dai ɗaya zuwa iya contact ɗinka. So ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu cikin bidiyon. Abu na farko da zaka fara yi shine sai ka nemo WhatsApp ɗin da kake amfani da shi kamar haka. Kana shiga, gashi nan zai buɗe. Bayan ya buɗe, sai ka taɓa wannan alamar message ɗin. Kana taɓawa za ku gani contact ɗina sun bayyana da adadin su, sannan kuma da sunayen su da na yi save. So kamar yadda kuka sani, idan ka tashi tura sako zuwa contact ɗinka, in dai sako ne zaka tura shi, baya wuce mutum biyar. Idan ka taɓa mutum biyar, zaka ga in ka nemi taɓa na shida, zaka ga ana ce maka iya mutanen da aka amince maka da ka tura musu saƙon kenan. So idan kuma zaka ga mutum yana so zai tura wani katin ɗaurin aure ko gayyata na wani abu haka daban, ko kuma wata sanarwa wacce take da matuƙar muhimmanci, to idan shine mutumin da aka ba wa wannan ɗaukar nauyin, shine zai tura wannan saƙonnin zuwa jama'a da yawa. Za a ga mutum yana da contact sama da 100 a wayarsa, 200 da waye da sauransu. So idan aka ce ta wannan hanyar zai bi ya tura wannan saƙon, za ku ga gaskiya hanya ce mafi wahala wacce mutum zai ta yi, ya ta yi, ya ta yi kawai har ma ya gaji. So insha Allah idan ka biyo ta wannan hanyar wacce ake cewa broadcast, to insha Allah za ka samu sauƙi, sannan kuma za ka tura saƙon nan ya je ga wa'inda ka zaɓa. So a nan ne za ka zo kamar haka nan, sai ka taɓa mutanen da kake so ka tura wannan saƙon. Kamar yadda kuke gani, gashi nan wata namba +22796 wacce ban saving ba. Sai ka danne nambar farko da zaka fara selecting, sai ka danne nambar. Kana dannewa, daga nan kuma ka daina dannewa, kawai tabawa zaka inga yi kamar haka. Kana tabawa, gashi nan kuna gani a sama ana min counting, gashi nan mutum shida, mutum bakwai, mutum takwas, gashi nan dai ina dan yin selecting. Bayan ka yi selecting din mutanen da kake so ka tura musu wannan sako na katin ɗaurin aure ko gayyatar sauka ko dai wani abu, ko kuma wata sanarwa wacce take da matuƙar muhimmanci, kuma kai ne aka ba wa wannan ɗaukar nauyin tura wannan sanarwa, to ta wannan hanyar zaka tura saƙon ba tare da ka sha wata wahala ba. Kana zaune zaka tura wa mutane sama da 100, 200, 300, kai ko ma mutum nawa ne a cikin contact ɗinka a wannan lokaci zaka tura musu a lokaci ɗaya. So gashi nan in na gama yin selecting ɗin kamar haka da kuke gani, yanzu misali na yi selecting ɗin mutum 17, bayan haka kuma contact ɗina sun fi haka. So a ce kawai ina so ne zan tura mutanen gaba ɗaya na cikin contact ɗina, sai in zo in selecting ɗin su all, in zaɓe su kamar haka. To ni yanzu misali a ce contact ɗina already kawai guda 17 ne, kuma ina so in tura kowa saƙon ya gani. Sai ka zo bayan ka gama yin selecting ɗin, sai ka zo ka taɓa wannan wajen da aka rubuta new broadcast ɗin nan. Kana taɓa new broadcast ɗin nan, za ku gani gashi nan contact ɗin da na zaɓa, gashi nan +22796 da waye da sauransu. So a nan kuma bayan ka yi selecting ɗin, a zuwan kana ɗan so baka son wani ya ga wannan saƙon, kuma bayan ka yi selecting ɗin shi, so a nan ne za ka yi cancel, ma'ana kamar za ku ga alamar cancel gashi nan. So yanzu misali ni wannan ne bana so ya ga saƙon nan da na tura, kuma na riga na zaɓe shi a cikin broadcast ɗina. So kawai za ka taɓa wannan alamar X ɗin nan ta cirewa. Kana taɓawa, gashi nan kun ga ya fita. So bayan ka gama zaɓar wanda zaka tura da wanda ma ba za ka tura ba, sai ka zo ka taɓa alamar good ɗin nan. Kana taɓa alamar good ɗin nan, za ku gani gashi nan 16 participant. To idan misali ba 16 ka zaɓa ba, duk contact ɗinka da iya adadin mutanen da ka zaɓa, iya adadin da za ga an maka counting ɗinsa a sama. So sai ka zo nan ka taɓa kamar haka ɗin nan. Kana tashi, yanzu misali a bar shi sallama zan musu. Ina tashi zan rubuta "Assalamu alaikum, assalamu alaikum."
Kamar yadda kuke gani, wannan "Assalamu alaikum" ɗin, idan na tura ta, so kowa zai gani. Mutanen da na zaɓa a lokaci ɗaya duk za su gani. Na isar da saƙona a lokaci ɗaya ba tare da na sha wata wahala ba. Yanzu kawai zan tura shi ne kamar haka. Ina tura shi, gashi nan kuna gani ya tafi. To kowa zai same shi, wa'inda na yi selecting, wa'inda na zaɓa za su gani. So idan katin ɗaurin aure ne kake so ka rubuta, ko kuma wata gayyata, ko kuma wata sanarwa, a nan ne za ka zo ka tafa sanarwar kamar haka, ka gama rubutawa. Kana gama tsara ta, kawai sai ka tura. Bayan ka tura, kowa zai samu a cikin mutanen da kai musu broadcast ɗin nan. Idan kuma voice ne kake so ka yi, a nan ne za ka danne, sai ka rubuta abin da kake son rubutawa, sai ka tura. So idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar like, sannan kuma kai comment idan kana da tambaya. Insha Allah in dai mun sani mun gane, insha Allah za mu amsa maka tambayar ka. Sannan kuma idan baka yi mana subscribe ba, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora.